Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya mika saƙon ta'aziyyarsa ga iyalan mutanen da suka mutu sakamakon tashin gobara a wata tankan mai a birnin Fatakwal na jihar Rivers. A cikin wata sanarwa da kakakinsa Ajuri Ngelale ya fitar a ranar Lahadi, Shugaba Tinubu ya mika saƙon ta'aziyyarsa ga gwamnati da al'ummar jihar Rivers game da ibtila'in da ya faru har mutane da dama suka rasa rayukansu baya ga asarar dukiya. Shugaba Tinubu ya yi addu'ar samun sauƙi ga waɗanda suka jikkata sakamakon lamarin. Shugaban ya kuma umarci hukumomin gwamnati a jihar da su ci gaba da aiki da gwamnati domin samawa mutanen da lamarin ya ritsa da su tallafi. Shugaba Tinubu ya yaba wa jami'an da suka yi gaggawar agazawa mutanen da suka gamu da ibtila'in. Ita ma uwar gidan shugaban ƙasa Oluremi Tinubu ta miƙa saƙon ta'aziyyarta ga gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara da iyalan waɗanda suka rasa rayukansu a fashewar tankar man. Nan kuma al'umma na ci gaba da fuskantar matsalar ƙarancin mai a faɗin Najeriya, abin da ya sa masu sayar da man fetur a kasuwar bayan fage ke cin karensu babu babbaka, inda har suke sayar da shi akan wato suke sayar da lita akan naira 1,200 a wasu yankunan. Tun a makon da ya gabata ake ganin dogayen layuka na ababen hawa a gidajen man da ke sayarwa, a yayin da wasu kuma suke kulle saboda ba sa sayarwa. Lamarin na zuwa ne a yayin da a baya-bayan nan kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya ce ya magance matsalar da ke janyo ƙarancin man fetur. Ita ma ƙungiyar dillalan man fetur da iskar gas ta arewacin Najeriya a Rogama ta ce akwai wasu tarin matsalolin da suka assasa yanayin da ake ciki, kuma ya zama wajibi a lalubo bakin zaren. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, da wasu jihohi, gidajen mai sun ƙara kuɗin wato sun ƙara kuɗinsa, inda suke sayar da shi tsakanin naira 750 zuwa 800 akan kowace lita. A gidajen mai NNPCL da suke sayar da shi kuma suna sayar da shi ne akan naira 617 kowace lita, sai dai akwai dogayen layukan ababen hawa. A jihar Jigawa kuma an rufe gidajen mai da dama inda 'yan bumburutu ke sayar da man akan naira 1,000 kan kowace lita. A wasu yankuna na jihar Lagos kuwa masu sayar da man a kasuwar bayan fage na sayar da lita 5 ta mai akan naira 5,500. Akasarin gidajen mai a Alimosho da Ojo da ƙaramar hukumar Badagry a rufe suke, sa'an nan akwai dogayen layukan ababen hawa a gidajen mai. A Jos, babban birnin jihar Filato, an ga dogayen layuka a tsiraren gidajen mai da ke sayar da shi, kuma bayanai na cewa suna sayarwa ne akan naira 800. To Allah ya kyauta. To nan kuma Yarima Harris da mai ɗakinsa Meghan Markle za su ziyarci Najeriya a wata mai kamawa, bayan goron gayyatar da suka samu daga babban hafsan tsaron ƙasar nan Janar Christopher Musa, kamar yadda wani jami'in soja ya bayyana. Ziyarar dai za ta ƙarfafa tasirin Najeriya a taron wasanni na Invictus Games da kuma yiwuwar karɓar bakuncin taron a shekaru masu zuwa, a cewar kakakin shalkwatar tsaron Najeriya Tukur Gusau a cikin wata sanarwa da aka fitar a ranar Lahadi. Ana shirin taron na Invictus Games domin tallafawa dakarun tsaron da aka ji wa rauni ko suke fama da rashin lafiya da waɗanda suka yi ritaya. Yariman Duke da Gimbiyar Duchess ta Sussex na da alaƙa mai ƙarfi da Najeriya. A shekarar da ta gabata Najeriya ta halarci taron wasanni inda ta lashe kyautar zinariya da tagulla, sa'an nan ta zama ƙasar Afirka ta farko da ta shiga wasannin. Yarima Harry ya ƙaddamar da Invictus Games a shekarar 2014 lokacin da Najeriya ta shiga wasan a bara da aka yi a Jamus. Ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru Abubakar ya nuna sha'awar karɓar bakuncin wasar, kamar yadda Brigadier Janar Gusau ya ce. Zuwa yanzu dai babu cikakken bayani akan ranar da Harry da Meghan ɗin za su ziyarci Najeriya, sai dai za su gudanar da ayyuka da dama a yayin ziyararsu, ciki har da ganawa da rundunar tsaron Najeriya da kuma halartar bukukuwan gargajiya. A nan kuma kwamitin bincike da gwamnatin jihar Kano ta kafa domin bincikar batun zargin wadaƙa da dukiyar al'umma ya fara zamansa na farko. Kwamitin zai yi bincike ne a tsakanin shekarar 2015 da 2023, wato zamanin mulkin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Inda ake fatan kwamitin zai karɓi ƙorafe-ƙorafe daga jama'a da kuma 'yan ƙungiyoyi akan yadda tsohon gwamnan ya yi tasrifi da kadarorin gwamnati. A kwanakin baya ne gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya kafa kwamitocin bincike guda biyu da za su binciki zargin almundahana da rikicin siyasa da ɓatan mutane a jihar, al'amarin da ya haifar da zazzafar muhawara. Kwamitin binciken ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Faruk Lawan Adamu ya ce al'umma suna da damar zuwa gaban kwamitin su gabatar da duk wani ƙorafi ko rashin gamsuwa da yadda aka tafiyar da gwamnatin jihar Kano daga shekarar 2015 zuwa 2023. Barista Bashir Sale mamba ne a kwamitin binciken, kuma ya yi wa kafar yaɗa labarai ta BBC ƙarin bayani game da farko da kwamitin, wato zaman farko da kwamitin ya yi, inda ya ce kadarorin gwamnati, makarantu da filaye da gidaje da makabartu da burtalai, yaya aka yi da su? An sayar bisa ƙa'ida aka sayar? Idan ba bisa ƙa'ida aka sayar da su ba, wa ya saya? Idan kuma ka saya, wa ka sayarwa? Ya kuma ce za su bi ƙa'ida da yin adalci a binciken da za su yi. Nan gaba kaɗan ne kuma za a fara sauraron bahasi daga ɓangarori daban-daban, ciki har da duk wanda yake jin an aiwatar da wani aiki a yankinsa da bai gamsu da shi ba. Akwai kuma kwamitin da zai bincike a kan rikice-rikicen siyasa da mutanen da suka ɓata da tashin hankali da aka yi a shekarar 2025, wato 2015 da 2019 da kuma 2023. Kafa wannan kwamitocin bincike da ya haifar da cece kuce da kace na ce a tsakanin ɓangaren tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma gwamnatin NNPP, inda ɓangaren Gandujen ke zargin akwai bita da kulli a binciken da ake ƙoƙarin yi, kasancewar an zaɓi tsohon gwamna ɗaya ne wajen yin binciken, zargin da gwamnatin Kwankwasiya ta musanta. To daga batun bincike sai na kiwon lafiya, inda wata ƙungiya mai rajin ci gaban al'umma mai taken FOI Initiative a turance ta wayar da kan al'ummar anguwar Inwalar wato Jambango da ke cikin birnin Katsina akan mahimmancin tsaftar muhalli da na gida da ta jiki a wani mataki na yakar cutar zazzaɓin cizon sauro. Faɗakarwar na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyar ke bikin tunawa da zagayowar ranar zazzaɓin cizon sauro ta duniya da ake yi a duk shekara. Da take jawabi a yayin bikin, Mrs. Mary Tabore Jacob, jami'an lafiya a asibitin koyarwa na tarayya da ke Katsina, ta ce ƙungiyar ta nuna wa al'ummar illolin da ke tattare da barin shara barkatai, wanda ta ce hakan kan jawo yaduwar sauro. Daga ƙarshe daga bisani ƙungiyar ta ziyarci gida-gida inda ta rarraba wa al'umma gidan sauro kyauta.
Da muka zo mun lura cewa akwai aiki da yawa da ya kamata mu wanda ya ƙunshi maganan tsafta. Kuma shi wannan World Malaria Day da ake celebrating kowanne shekara, mun shigo ne a yau don mu ƙara tunasar musu da tsaftan da su a can sun sani, amma tunasarwa ne muka zo mai musu. Da mu da su mun haɗa kai mun musu health talk kan amfanin kula da gida, sharan gari, kula da cikin gida, kula da gwatoci inda ruwa kan taru da kuma datti sukan taru. Mun gaya musu illan barin datti saboda sauro da kan yaɗu wurin kuma su dawo mamu cikin gida su cije mu, su ciji yaranmu, su ciji matanmu masu ciki, masu juna biyu, daga baya kuma a koma asibiti ana neman magani.
To, alhamdulillah, muna ba Allah godiya. Muna ma Allah godiya da Allah ya kawo mu wani ci gaba. Wannan hukuma wadda take mai zaman kanta. Kuma alhamdulillahi abin da take ta faɗakar da mu kuma mun gamsu, muna godiya 100%. In Allah ya yarda mun samu ci gaba na wannan tsaftace muhalli da kula da tsafta jiki da gida da sauran abubuwa.
To daga Katsina sai Yobe, inda gwamnatin jihar Yobe ta ce sankarau ya kashe mutane 85 a tsakanin watan Janairu da na Afrilu sakamakon barkewar cutar a jihar. Kwamishinan lafiya na jihar Dr. Muhammad Lawan Gana shine ya tabbatar da haka a wani taron manema labarai a birnin Damaturu.
Ya kuma musanta rahotannin da ake yadawa a shafukan sada zumunta da ke cewa cutar ta yi ajalin sama da yara 200 a cikin makonni 2, inda ya ce hakikanin adadin shine 85. Ya kuma ce fiye da marasa lafiya 2,510 da suka kamu da cutar a jihar sun samu sauƙi kuma an sallame su daga asibiti. Dr. Gana ya kuma ce an tura jami'an kiwon lafiya na sa kai sama da 200 zuwa sassan ƙananan hukumomin Potiskum da Fika a wani ɓangare na ƙoƙarin da ma'aikatar take yi na daƙile cutar. Ya ce ma'aikatan lafiyar sun bi gida-gida domin ganowa tare da tura mutanen da ke da cutar zuwa asibiti. Yankunan arewacin Najeriya na fama da matsanancin zafi a ɗan tsokin nan, yanayin da ke haddasa cutar ta sankarau. To daga Yobe sai Borno, amma wannan karo akan batun tsaro, inda wasu mayaƙan sa kai su 11 da ke yaƙi tare da sojojin Najeriya masu yaƙar 'yan ta'adda suka mutu a ranar Asabar ɗin da ta gabata a yankin Arewa maso gabashin Najeriya a lokacin da motarsu ta taka nakiya a kusa da kan iyakar ƙasar nan da Kamaru. Wato majiyar ta bayyana cewa mayaƙan jihadi dai na ƙara yin amfani da nakiyoyi a kan tituna a wani yaƙi na sunkuru da suke yi da dakarun Najeriya wajen kai hare-hare a kan fararen hula tun bayan da aka fatattake su daga yankunan da suke iko da su a shekarun farko na tada kayar bayan da suka shafe shekaru sama da 15 suna yi. Mayakan sa kai a lokacin faruwar lamarin na rakiyar ayarin fararen hula ne da suka taso daga garin Gamboru Ngala na jihar Borno zuwa Maiduguri, babban birnin jihar, a lokacin da motarsu ta taka nakiya da ake zargin mayaƙan Boko Haram ne suka sanya a ƙauyen Damno, kamar yadda majiyoyi suka bayyana. Tayoyin bayan motar da ke ɗauke da 'yan sa kan su 13 'yan lokuta da suka wuce wani katon rami da aka binne wata nakiya a cikinsu wacce ta fashe, a cewar Shehu Mada, shugaban mayaƙan sa kai na Gamboru. Mutane 11 da ke cikin motar sun mutu, biyu kuma sun jikkata. An fitar da waɗanda abin ya ritsa da su ne daga ragowar motar kuma aka mayar da su Gamboru domin yi musu jana'iza, kamar yadda wani ɗan banga mai suna Usman Hamza ya bayyana. Hare-haren 'yan bindiga sannu a hankali ya ragu matuƙa a Najeriya a tsawon lokaci da sojoji suke kaiwa mayaƙan jihadin farmaki. Hanyar da ta haɗa Gamboru zuwa Maiduguri hanya ce mai nisan kilomita 140 domin kasuwanci ga yankin da dangantakarsa da makwabciyar ta Kamaru. Nan kuma tsohon gwamnan jihar Sokoto Attahiru Dalhatu Bafarawa ya koka da cewa sai al'ummar mahaifarsa sun nemi izinin 'yan bindiga suke iya noma gonakinsu. Da yake magana akan game da tsadar kayan abinci a Najeriya, Bafarawa ya danganta wannan matsala da rashin tsaro, yana mai cewa 'yan bindiga ne ke zaɓar gonakin da ake nomawa a mahaifarsa da ke ƙaramar hukumar Isa. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar DPP ya shaida wa 'yan jarida ko manema labarai a ranar Litinin ɗin nan cewa shi kansa dole ya haƙura da noma, wato noma gonarsa mai faɗin kadada 10,000 saboda rashin tsaro. Ina da gona mai faɗin sama da hekta 10,000 a ƙaramar hukumar Birnin Gwarin jihar Kaduna da nake noma masara tun a shekarar 1979, amma yanzu ban isa in je ba saboda 'yan bindiga, a cewarsa. Bafarawa ya ce a matsalar tsaro ce ta kawo tsadar kayan masarufi saboda manoma ba sa iya zuwa su noma gonakinsu. A ƙarshe ya ba da shawarar haɗin kai tsakanin gwamnatocin tarayya da na jihohi da ƙananan hukumomi wajen magance matsalar tsaro, musamman a yankin Arewa. A cewarsa, gwamnatocin jihohin kaɗai ba za su iya ba sai da taimakon gwamnatin tarayya. Haka zalika ya yi kira ga shugabanni da su farka daga baccin da suke yi domin magance matsalar kafin ta gagari kundila. Nan kuma hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta kama wani fasinja ɗauke da ƙwayoyin tramadol 4,000 a filin saukar jiragen sama na Murtala Muhammad da ke Ikeja a jihar Lagos. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labaran hukumar ta NDLEA Femi Babafemi ya fitar a ranar Lahadi a Abuja. Babafemi ya ce jami'an NDLEA da ke ƙofar Cha ta filin saukar jiragen saman na Lagos a ranar Juma'a Sun daƙile yunƙurin wani da ake zargi na fitar da ƙwayoyi zuwa Malpensa a ƙasar Italiya a cikin jirgin kamfanin Ethiopian Airlines. Ya ce an gano sinadarin ne a ɓoye a cikin tufafin mata da kuma wasu cikin ƙananan jakunkunan baya. To nan shirin namu zai ja birki, albashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. To sai dai kan sannan za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta sha alwashin farfaɗo da masakun ƙasar nan, a cewar ministar ciniki da zuba jari. Ku biyo masu sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan ɗin da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan, wato rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. To yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda gwamnatin tarayya ta bayyana shirinta na farfado da masaku da nufin bunƙasa noman auduga da samar da tufafi da kuma rage dogaro da kayan ƙasashen waje. Ministar masana'antu, kasuwanci da zuba jari Doris Nkiruka Uzoka Anite ta ce hakan ya haɗa da samar da injina da fasahohin zamani ta yadda ɓangaren zai iya fitar da kayayyaki zuwa ko'ina a faɗin duniya. A cewar ministar, aiki ya yi nisa wajen zawarcin masu zuba jari a ɓangaren domin cimma wannan manufa. Doris ta sanar da hakan ne a wani zauren tattaunawa da masu harkar auduga da ya gudana a Abuja, cewar farfado da masakun zai samar da ayyukan yi 200,000 a cikin shekaru 2 masu zuwa. Ministar ta jaddada cewa hakan zai bunƙasa samun kuɗaɗe ga masu harkar ɗinki da zayyana da manoman auduga, baya ga samar da ci gaba a ɓangaren samar da tufafi a cikin gida. A nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar masu amfanin gona ta Sharif Balogun ya jaddada buƙatar haɗin kai ga dukkanin waɗanda abin ya shafa domin magance matsalolin da ke ciwa masaku tuwo a ƙwarya. A cewarsa, yiwuwar fitar da tufafin da aka samar a Najeriya zuwa ƙasashen ƙetare ya nuna mahimmancin samun goyon bayan masu ruwa da tsaki, kamar yadda kamfanin Dangote ya rage farashin man diesel da matatar man Dangote ɗin ta yi. Nan kuma shugabannin ƙasashen nahiyar Afirka da dama na haɗuwa a Nairobi, babban birnin Kenya, domin halartar taron yini biyu na ƙungiyar raya ƙasashe ta duniya IDA a ƙarƙashin Bankin Duniya. Taron zai magance matsalolin ci gaba da nahiyar Afirka ke fama da su tare da yin aiki wajen samar da hanyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen. IDA wani ɓangare ne na Bankin Duniya da ke taimakawa ƙasashen duniya mafiya talauci su 75, 39 daga cikinsu na nahiyar Afirka. A cikin shugabannin da za su halarci taron akwai Andry Rajoelina daga ƙasar Madagascar, sai Julius Maada Bio daga Saliyo da Lazarus Chakwera daga Malawi. Akwai kuma Samia Suluhu Hassan ta Tanzania da Hassan Sheikh Mohamud na Somalia. Sauran sun hada da Evariste Ndayishimiye daga Burundi da Mohamed Ould Ghazouani na Mauritania da Azali Assoumani daga Comoros. To daga fannin labaran ƙetare kuma, mutane da dama sun rasa rayukansu bayan fashewar wata madatsar ruwa a yankin Mai Mahiu na ƙasar Kenya, kamar yadda ƙungiyar ba da agaji ta Kenya Red Cross ta shaidawa kafar yaɗa labarai ta BBC. Gwamnan yankin Susan Kihika ma ta tabbatar da mutuwar mutanen ga kamfanin dillancin labarai na AFP. Ruwa ya ɓalle inda ya tafi da gidaje da motoci da dama a ƙauyen Kamachuri Kamuchiri sakamakon mamakon ruwan saman da aka yi a yankuna da dama na ƙasar. Tawagar agaji na lalube a cikin taɓo domin zaƙulo masu sauran numfashi, a cewar kafafen yaɗa labaran ƙasar, inda kuma suka yi gargaɗin adadin mutanen da suka mutu na iya ƙaruwa. Lamarin ya datse babban titin da ya tashi daga Nairobi zuwa Mai Mahiu bayan da manya-manyan duwatsu da taɓo suka rufe hanyar. Tun da fari ƙungiyar agaji ta Kenya Red Cross ta ce ta kai mutane da dama zuwa asibiti a Mai Mahiu saboda ambaliyar. Adadin mutanen da suka mutu a yanzu sakamakon mamakon ruwan sama da ambaliya a ƙasar tun a watan da ya gabata sun zarce 100. An sake dawo da ƙoƙarin bin hanyar diflomasiyya domin kawo ƙarshen yaƙin Gaza, inda ake sa ran wakilai daga ɓangaren Hamas za su ci gaba da tattaunawa a birnin Alkahira na Masar. An ruwaito wani babban kwamandan Hamas na cewa ba su da matsala da sabon daftarin yarjejeniyar da Isra'ila ta gabatar a kan tsagaita wuta da sakin fursunoni, sai dai babu alamar da ke nuni cewa za a cimma daidaito. Rahotanni na cewa saɓanin bayanan yarjejeniyar sun ƙunshi ko kuma sabbin bayanan yarjejeniyar sun ƙunshi dawo da kwanciyar hankali a Gaza, wanda tabbas za su daɗaɗa wa Hamas ɗin rai. Mataimakin kakakin majalisar Isra'ila Moshe Tur Paz ya nuna cewa abin da ya kamata a fi baiwa fifiko a yanzu shine dawo da mutanensu da ke garkame a hannun Hamas. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya tafi Saudiya, inda shi ma yake tattaunawa da shugabannin Larabawa akan yiwuwar cimma wannan yarjejeniya. To daga ɓangaren wasanni kuma, ƙungiyar Paris Saint-Germain ta lashe Ligue 1, wato ta lashe gasar Ligue 1 ta kakar bana, bayan da wacce take ta biyu akan teburi Monaco ta yi rashin nasara da ci 3-2 a gidan Lyon a ranar Lahadi. Kenan PSG ta samu damar ɗaukar kofin babbar gasar ta maula ta ƙasar Faransa ta bana da tazarar maki 13, ba wacce za ta tarar da ita bayan da sauran wasanni uku a gama kakar nan. Tun a ranar Asabar ya kamata PSG ta lashe kofin na bana, amma sai ta tashi da ci kunnen doki ci 3-3 a gida da Le Havre a karawar mako na 31. Wannan dai shine kofin Ligue 1 da PSG ta ɗauka na 12 jimlance a jimla, kuma na 10 a cikin kaka 11. Mintin farko da take leda Monaco ta fara cin ƙwallo ta hannun Wissam Ben Yedder, daga baya Lyon ta farke ta hannun Alexandre Lacazette, sannan ta ƙara ta biyu ta wajen Sa'id Benrahma. Monaco ta farke ta hannun Ben Yedder a minti na 60, amma kuma mai masaukin baki Lyon ta ƙara ta uku ta hannun Malik Fofana ana sauran minti 6 a tashi daga karawar. A nan kuma Crystal Palace na fargaban ɗan wasanta na Ingila mai shekaru 23 Marc Guehi na iya barin ƙungiyar akan fam miliyan 55, tuni dai kungiyoyi irin su Manchester United da Arsenal suka shiga zawarcinsa, in ji jaridar Times. Ɗan wasan Najeriya mai shekaru 25 Victor Osimhen na iya barin Napoli a kakar bana, inda ake tunanin zai tafi Chelsea ko PSG, in ji jaridar Gazzetta ta ƙasar Italiya. Borussia Dortmund za ta yi ƙoƙarin mayar da zaman aron Jadon Sancho daga Manchester United zuwa yarjejeniyar dindindin a wannan kaka, in ji Fabrizio Romano. Liverpool ta shirya karɓar tayin kusan fam miliyan 150 da take samu daga ƙungiyoyin Saudiyya a kan Mo Salah, ɗan ƙasar Masar mai shekaru 31, in ji jaridar Football Insider. Ɗan wasan baya na ƙasar Netherlands Lutsharel Geertruida mai shekaru 23 na iya barin Feyenoord tare da manajansa Arne Slot zuwa Liverpool, in ji jaridar Express. Ɗan wasan gaba na ƙasar Poland Robert Lewandowski mai shekaru 35 na son ya ci gaba da zama a Barcelona a wannan kaka duk da tayin da yake samu daga ƙungiyoyin Saudiyya, in ji jaridar Sport ta ƙasar Spaniya. Wacce da ita muka karkare shirin, a madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran. Ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.